نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana mun shiga daren Alhamis, wanda ya daidai da daren 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1426, daidai da 24 ga watan Septemba shekara ta 2800, 2008, afwan, 2008. Muna tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shi ne kasa na biyar ko daga cikin jeren giyar karatuttukan da ainihin muke na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka sa mishi Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna ƙoƙarin mu san cewa menene ko kuma waɗanne ne sunaye da siffofi na ainihin Alkur'ani, a inda muke karantowa daga littafin Asma'u Suwarul Qur'ani wa Fada'iluha na Doktora Munira Muhammad Nasir Dausari. Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi. Idan jama'a ba su manta ba, mun karanto bayanai dangane da siffofi na Alkur'ani har inda muka zo siffa ta 12, a inda muka ji cewa daga cikin siffofin Alkur'ani akwai alfaslu, wato bayani dalla-dalla ko kuma ƙarara. A yau sai malamar ta ce alwasfu thalis ashar ahsanul hadith. Siffa ta 13 daga cikin siffofin da Allah ya baiwa Alkur'ani, ahsanul hadisi, zance mafi kyau. Malama ta ce wa ahsanul hadisi ay ahsanul khabar, wa summiya alqur'anu hadisan لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يحدث به أصحابه وقومه. An siffanta Alƙur'ani da ahsanul hadisi ne, wato ma'ana mafi kyawun zance. Kuma shi Alƙur'ani an kira shi zance ne saboda shi ne zancen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke zaunawa yana tattaunawa da shi da sahabban shi. Shi ne zancen da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa mutanen shi, yake zama yana ba su labarai dangane da Alƙur'ani. Wa qad warada wasfu alqur'ani bi annahu ahsanul alhadith fi qawlihi ta'ala. Haƙiƙa Qur'ani an siffanta shi da cewa zance mafi kyau a idda Allah madaukakin sarki ke cewa, na bismillah. Bismillah.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah madaukakin sarki ce Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah shine ya saukar da zance mafi kyau, zance mafi daɗin saurare. Kamar ka ce wani zance ne wannan, sai Allah madaukakin sarki ya ce kitaban, ai wani littafi ne, mutashabihan, wanda ya kama da junan shi. Kalmar mutashabih ta zo a cikin Alkur'ani a wurare mabambanta. Kowane wuri kuma ta zo akwai inda take dacewa da wurin a fassara shi. A wannan wurin na daga cikin ma'anar da take ɗauka akwai kamar haka. Alƙur'ani littafi ne mutashabihi, wato wanda ya kama da junan shi. Idan ka dubi wata ayar sai kaga karatunta ya yi kama da karatun wata ayar, tare da cewa sai kaga bambanci ko a harafi ko a kalima. Wata ayar sai ta taho, idan ta taho sai ta ƙare da cewa wallahu ghafurur rahim. Wata aya sai ta ainihin ƙare da cewa wallahu azizun zuntiqam da makamantan haka. Wannan zaka ga akwai kama, wato akwai kamannenenuwa da juna da ainihin Alqur'ani yakan yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai tashabuhi dangane da hukunce-hukuncen Alqur'ani. Hukunce-hukuncen Alqur'ani.
Akwai kama da juna da suka yi. Ma'ana, za ka ga Alƙur'ani ya ɗauko hukunci dangane da zihari. Mutumin da yawa matar shi zihari ya ce, "Anti alayya ka zahari ummi, in na sake kwanciya da ke matsayin kamar na kwanta da uwata." Wannan magana Allah ya ce, "Innakum lataquluna munkaran min alqawli wa zura." Muguwar magana ce kuke faɗi kuma ƙarya ce, domin munin magana ya kai muni ka zo kana kwatanta wata mu'amala da wata mace daga cikin matanka da idda za ka yi magana da mu'amala da mahaifiyarka. Sannan kuma ƙarya kake yi, babu yadda za a aikace wai in ka kwanta da ita kamar ka kwanta da uwarka. Kai ma ka san ƙarya kake, sai dai ka so ka ci mutuncinta ne a fakaice, baka sani ba sai ka ci mutuncin mahaifiyarka. Wannan yanzu hukunci na zihari da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi bayyana kafara shi, sai ya bayyana cewa ‘yan tabawa ko ciyar da miskinai 60 ko kuma ainihin azumi na wata 2. Idan ka dubi wannan hukuncin da kyau, ka koma kana magana dangane da hukuncin kisan kai da ainihin ganganci, afwan, kisan kai da kuskure, sai ka ga sun yi kama. Ina suka yi kama? A can sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ‘yan tabawa da kuma azumin wata 2, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki bai kawo ciyarwa ba a nan. Kamar kenan inda ya kawo ciyarwa ya nuna ba ta shabuhi ba kenan, an samu mumasala, ya yi keke da keke kenan. Don haka Alkur'ani littafi ne wanda yake kama da ainihin junan shi. Wannan kama da juna sai take taimakawa sashin shi yana fassara sashi. Idan wata aya ta zo ta faɗi magana, sai wata aya sai ta zo ta sake faɗin wannan irin maganar, amma sai ta zo da ƙarin bayani wanda waccan ba ta da shi. Waccan ɗin kuma sai ga tana ɗauke da wata fassara ko fito da wata ma'ana wadda wannan da ta fassara wani ɓangare nata ba ta da shi. Sai zama Alƙur'ani gaba ɗayan shi yana fassara junan shi kenan. Sarki ya tabbata ga Allah. Akwai wani malami ba magarbe ne, ma'ana buzu ne, mutumin ƙasar Shankit, mutumin Mauritania. Sunan shi Muhammad al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar Shankiti. Wannan malamin ilmomi ya koye su da ka kuma ya haddace su da ka, domin hatta rubuta sunan shi aka ce yana ba shi wahala. Amma yanzu zai karanta maka tun daga ƙawa'idi har mudawwana da ka. Duk abin da ka sani ya haddace, fiqhun Maliki ya haddace da ka, Qur'ani ya haddace da ka, duk wani abu da zai kawo zai kawo maka shi da ka ne. Wannan malamin ya yi tafsirin Alqur'ani da ka, ya sa mishi Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani. Wannan tafsirin nashi na daga cikin mu'jizar Allah Maɗaukakin Sarki da ya saukar a cikin bayin shi dangane da Alqur'ani, a inda zaka ga in ya ɗauko aya ɗaya sai ya cinye kamar shafi 60 yana ɗibo wasu ayoyi da za su fassara ta, waɗanda yake cewa waɗannan ayoyin suna da tashabuhi, suna da kama, suna da alaƙa da ita. Yana ɗibo ayoyin yana tsayawa yana sharhin kowace, duk wata baƙuwa ko ƙarin matsala da ita wannan ayar ta zo da ita sai ya tsaya ya warware ta. Shine Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani. Abokin Malam Bakar Mahmudu Gumi ne, Allah ya gafarta musu. Ina fata an gane. To shine Allah Madaukakin Sarki ke cewa littafi ne wanda ya kama da juna kuma yake fassara junan shi. Masaniya littafi ne wanda ainihin wato dukkan abin da ya zo sai ya zo da irin wannan abun na biyun shi. Wato kalmar masaniya zai zo zai mana za ta zo za ta yi mana darasi ainihin akanta, domin wannan yana daga cikin siffofi ta Alqur'ani, siffofin Alqur'ani din. Ta rinka ɗibo waɗannan kalmomin mutashabihan, masaniya, za ta zo ta ce mutashabih, shi ma siffa ce daga cikin siffa Alqur'ani. Sannan za ta zo ta ce almasani, shine wato littafin da in nan ya rikice maka, in ka ɗauko nan ka haɗa su sai ka ga ainihin wato sun fassara junansu, wato wanda yake da tagwayen kamanni. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, zukatan waɗanda suke tsoron ubangijinsu suna ainihin wato fatu na waɗanda suke tsoron ubangijinsu, tsigar jikin muminai da suke tsoron Allah tana tashi in sun ji karatun Alkur'ani. Ma'ana karatun Alkur'ani yana girgiza, yana ainihin wato motsa fata ta ainihin bayin Allah waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillahi, sa'annan sai fatun nasu kuma sai su yi laushi da kuma ainihin zukatansu sai su yi laushi, sai su karkata zuwa ga ainihin ambatan Allah.
Abinda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa mana a wannan ayar ita ce, wannan wani littafi ne wanda yake in ana karanta shi, bayin Allah sai su ji tsigar jikinsu tana tashi. Idan tsigar jikinsu ta tashi, sai kuma ainihin wato wannan fata ta jikinsu sai ta laushi, zuciyarsu sai ta laushi, sai su ainihin zabura zuwa ga ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Zalika hudallah, wannan shiryar Allah ce, yahdi bihi man yasha'u, Allah ke shiryar da wanda ya so daga cikin bayin shi. Allah ya sa muna daga cikin su. Ma'ana, idan har kaga ana karanta Alqur'ani tsigar jikinka tana tashi, ana karanta Alqur'ani zuciyarka tana karaya zuwa ga tunani da ambatan Allah, to ka sa rai kana daga cikin waɗanda Allah ya shiryar, kuma ka sa rai kana daga cikin waɗanda Allah yake so. Shine ya ce zalika hudallahi, wannan shiryar Allah ce, yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, yahdi bihi man yasha, Allah yake shiryar da wanda ya so. Wa man yudlillah, wanda duk Allah ya batar da shi, fama lahu min had, babu wani wanda zai iya shiryar da shi. Allah ya tsare mu. Malama Muniratu ta ce wa ma'ana kaunihi ahsanal hadith, abin da ake nufi da cewa Alqur'ani shine zance mafi daɗi, annahu afdalul akhbari, shine zance ainihin mafi falala, li'annahu ishtamala ala afdali ma tashtamilu alaihi al-akhbar, saboda shi ainihin Alqur'ani duk wani labari wanda ya fi kowanne, to Alqur'ani ya tattaro ire-iren waɗannan labaran, min al-ma'ani, na ma'anoni, wal jami'a an-nafi'a, ko wato na ma'anoni waɗanda suke masu amfani, wal jami'a, da kuma ma'anoni waɗanda suke sun tattaro abubuwa masu faɗi, li usulil imani, game da ƙa'idojin imani, wa tashri'i, da kuma ainihin kafa shari'ar musulunci, wal istidlali, da kuma kafa hujja. Abinda wannan bayanin ke cewa, abinda yasa aka ce Alqur'ani ahsanul hadith, ya tattaro labarai mafi inganci da ba da ma'anoni waɗanda suke masu ba da fa'ida. Sannan a cikin waɗannan labarai zaka ji akwai bayanai na ƙa'idojin imani da kafa shari'o'i. Ɗauki kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ɗauki kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Zaka ji waɗannan kissoshi a cikinsu akwai gamsassun labarai, sannan akwai bayanai dangane da aƙida. Yanzu misali, ka ɗauki Suratu Yusuf, ka ce kana son ka ga ƙarfin imanin annabawa da magabata game da Allah Maɗaukakin sarki, amma a cikin Suratu Yusuf. Ka ɗauki Annabi Yaqub ya zama maka midras, ya zama maka abin darasi, abin lura. Zaka ga duk kwanar da aka faɗi aka tashi, sai ka ji ya ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah, sai ka ji ya koma ga Allah. Ya baniya la ta'asu min rauhillah, ya ce kar ku ɗebe tsammani game da rahma Allah. Duk inda aka kai aka komo. To yanzu misali, labari ne aka zo ana baka labarin, gashi gamsasshen labari, sannan ingantaccen labari, sannan kuma yana ɗauke da abubuwa waɗanda za su dasa maka imani. A cikin haka kuma sai ka ji wasu abubuwa na shari'o'i, haram da halal suna fitowa. Wannan sai Alƙur'ani. Shine a ɗazu muna tafsiri da la'asar nake cewa wani abin mamaki jama'a, wani hamshakin littafi ne wanda 'yan bokon duniya gaba ɗayansu suke ji da shi a yau. Ma'ana wata matattara ce ta bayanai, encyclopedia ce, Britannica ne suke ce mata ko wane ne wane ne. Wannan ainihin encyclopedia gogaggu ƙwararrun masana ne waɗanda an tabbatar su a kowane fanni suka ƙware kuma ba su da son zuciya. Za a ɗibo su daga kowane yare ne, daga kowane addini ne, daga kowane ƙabila ne, daga kowane menene. Su ne suke zuwa suke wannan aiki. Wajen mutum 3,600 ne suke zaman aikin wannan littafi. Da suka zo bayani dangane da menene Alƙur'ani, da suka yi defining Alƙur'ani a yadda yake, suka ce littafi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka yi bayani, suka yi bayani, sai suka faɗi wata kalma mai yanka zuciyar duk wani mara imani. Kalmar kuma da dukkan mai imani in ya ji ta za ta ƙara mishi gamsuwa. Sai suka ce littafi ɗaya da ya rage a duniya wanda yake yadda aka saukar da shi daga shekara 1400 zuwa yau, sai suka ce is the only document that remains intact. Suka ce shi kaɗai ne littafin da yake tsantsar yadda aka saukar da shi, har yanzu babu abin da ya canza a cikin shi. Wannan wa shahida shahidun Min bani Isra'ila ala mislihi. Ina fata an gane, su da kansu suka yi shaida, sun yadda kowane littafi ya gurɓace. Su da kansu in ka samu masu ilimin su da hankalin su ba muƙallidai ba, da Allah yake cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ba irin waɗannan ba, yan waƙa ƙwaya da yan hayaniya, ba waɗannan ba, masu ilimin su da hankali in ka same su, su kan sai kaga suna da shakka a cikin littattafan nasu da suke karantawa. To masu ilimin su ne suka yi shaida akan cewa littafin da yake kamar yadda Allah ya saukar da shi bai taɓu ba, ba a taɓa shi an yi nasara ba, yana nan keke da keke. Sai suka ce shi kaɗai ne ya rage a duniya. Babu wani littafi da Allah ya saukar wanda ya shekara 30 mabiya addinin waɗanda suka yi imani da shi ba su yi ƙoƙarin canza shi ba, balle makiyan. Mabiyan ne suke fara ƙoƙarin rikita shi tukuna, balle makiyan. Amma ka duba Alƙur'ani, makiyan sun tasa shi a gaba su rikita shi, su ruɗa shi, duk yadda za su yi abin bai yiwu ba. Yana ɗauke da labarai na gaskiya a cikin shi. Shine Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shine malamar ta ci gaba da cewa wa ajaibu takwinil insan, sannan wannan littafi ne zaka same shi da labarai na ban mamaki akan yadda halittar dan adam ta kasance. Duba yadda halittar mutum take ɗaya bayan ɗaya da Allah ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani duk sai da ya zo da waɗannan a bisa tsari mafi inganci, wanda har yau malaman kimiyya da bincike duk abin da suka binciko sai dai su samu cewa ai duk binciken da suka kashe miliyoyin daloli aka ɓata tsawon lokaci ana yi, sai a samu cewa Alƙur'ani ya zo da wannan binciken tintini. Wa min fasahati alfazihi, hakanan shine littafi mafi ainihin kyawu wajen fasaha wajen lafuzan shi, wa balagati ma'anihi, da kuma kaiwa matuƙa a wajen fitar da ma'anoni albalighina haddal ijaz, waɗanda waɗannan ma'anoni sun kai makura wadda za a ce mata gagara ba dan gagara ba ɗau, ta gagari duk wani wanda yake ganin ya gagara ne. Wa min kaunihi musaddiqan lima taqaddamahu min kutubillah wa muhaiminan alaiha, sannan kuma da kasantuwar shi Alqur'ani mai gaskata littafan da ya samu ne daga cikin littafan da suka gabace shi, sannan kuma littafi ne wanda yake mai aminci a kansu, ya ba da labarai na gaskiya wanda yake labari ne na hakika a cikin amana game da waɗannan littafan da suka gabata. قال الماوردي، الإمام الماوردي يتي ويحتمل وصفه بأحسن الحديث وجهين. Da aka ce Alqur'ani ahsanul hadisi ne, to yana ɗaukan ma'anoni biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin ma'anonin, li fasahatihi wa ijazihi. An kira shi ne littafi ko zance mafi kyau saboda fasaha ta Alqur'ani da kuma kasancewa Alqur'ani gagara ba dauni, ya gagara. Asani, dalili na biyu da zai sa a ce Alqur'ani shine ahsanul hadith, li'annahu akmalul kutubi wa aktharuha ihkaman, saboda shine littafi mafi cika kuma shine littafi mafi yawan tsari wanda Allah ya tsara komi nashi, ayoyin shi a tsare, hukunce hukuncen shi a tsare, kissoshin shi a tsare. Alqur'ani baya ba da labari ya zan baranka da man labari. Duk inda ya baka labarin sai kaga akwai wata hikima, akwai wata alaka a ciki. Wannan yana daga cikin fa'idar tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Alqadi Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Shine ƙoƙarin alakanta ayoyin Alqur'ani da junansu, ƙoƙarin alakanta ayoyi ko surorin Alqur'ani da idda suka sauka da kuma sadda suka sauka, sannan da ƙoƙarin irtibati tsakanin wannan ayar ko wannan surar ko yanayin da ta sauka da kuma yanayin da ɗan adam ɗin yau da ke rayuwa a yau zai samu kanshi, don ya amfani da Alƙur'anin da Allah ya saukar shekara 1400 ya warware matsalolin yau. Walillahi darru Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi. Alwasfu rabi ashar, siffa ta 14, mutashabihan. Allah madaukakin sarki ya siffanta shi da cewa mutashabih. Fil lisani qala ahlul lugha, malaman harshen Larabci suka ce ma'ana mutashabihan yushbihu ba'dahu ba'dan, ai sashin shi yana kama da sashi fil jauda, a wajen nagarta, wal husn, da kyau, wal mutashabihat Ai in aka ce mutashabihatu a Larabci, almutamathilat, waɗanda suka yi kama da juna. Wa wusifa alqur'anu bi annahu mutashabihan fi qawlihi. An siffanta alqur'ani ne da cewar da Allah madaukakin sarki yayi: Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allahu fama lahu min had. Wannan ayar ita ce dai ta ɗazu. Kaga a nan malamar tana nuna maka ƙwarewa da gogewa wajen kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani, kamar yadda al'imamu Muhyiddin Nawawi ya ƙware da irin wannan ɗabi'a, musamman a cikin ainihin littafin shi Sharhin Sahih Muslim. Sai ka ga hadisi ɗaya, Imam Muslim sai juya maka shi nan, sai ce hujja ne akan kaza, sai sake juyo maka shi nan, sai ce maka hujja ne akan kaza, sai ka ga haka ne, sai kuma ya ce maka kuma shine hujja akan kaza. Haka al-Imam Nawawi, yadda ka ga me alewa ɗin ya yake juya ta, taɓe ta, sawwara ta yadda ya so kuma ta dace, haka al-Imam Nawawi yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a bisa kuma dacewa, ba a bisa son zuciya ba. Wannan fatahi ne na Allah madaukakin sarki ya mishi. Allah ya mana mu ma dan kudurar shi.
Amin.
Malama ta ce wa fi wasfil Qur'ani bi annahu mutashabih thalathatu wujuh. Ai dangane da siffanta Alqur'ani da cewa shi Alqur'ani mutashabihi ne, akwai fuskoki ko akwai maganganu guda uku. Ya za a yi ka gane cewa Alqur'ani da aka siffanta shi da mutashabih, ya za a yi abin ya bayyana gare ka? Sai ta ce ka ɗauki abin ta fuska uku. Ahaduha, ɗaya daga cikin fusakun, annahu yushbihu ba'dahu ba'dan fil ayi wal huruf. Haruffa da ayoyin Alqur'ani sun yi kama da juna. Haka ne ko ba haka ba? Ka duba dukkan haruffan nan da ka sani, su ne dai aka yi ta juyawa, ana sawwarawa, ana yin wannan ayar, ana yin wannan surar. Alqur'ani bai yo aro ba daga ainihin wani yare. Na'am. Malamai suka ce akwai kalmomi waɗanda in kana karatun Alƙur'ani sai ka ji waɗannan kalmomin, na ɗaya, ko dai ka ji su asali kamar kalmomi ne na Farisanci, ko kuma ka ji su kamar kalmomi ne na Latin, na Greek, ko ka ji kamar na wani yare ne. Shin Alƙur'ani ne ya aro? Wannan wani bahasi ne mai zaman kanshi wanda kake buƙatar ka je ka karanta shi a cikin littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na al-Imam Jalaluddin Suyuti, da kuma littafin al-Imam Shaukani na Usulul Fiqh. Waɗannan littafan ka karanta za ka fita da kyakkyawan sakamako kamar haka, shine duk inda ka ga wata kalma wadda wani yare ke amfani da ita ta zo a cikin Alƙur'ani, to ba Alƙur'ani ne ya aro ba, ɗayan abu biyu ne ya faru. Ko dai asali dama wannan kalmar Larabci ne, su waɗancan yaren ne suka ara, amma sai ta shahara a gare su. Da Ƙur'ani ya zo yana amfani da ita, sai a ji kamar shi ne ya aro, a halin ya raya wani tsohon harshe ne wanda dama akwai shi. Na biyu, ko ya zama yadda wancan harshen suke amfani da wannan kalmar, haka wannan harshen Larabci ma suke. Don akwai yaruka guda biyu ko sama da biyu, zaka ga kalma ɗaya wannan yana amfani da ita, wannan ma yana amfani da ita, kuma ba aro akai ba, haka Allah ya tsara. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To ire-iren waɗannan abubuwan duk sanda ka gansu, sai zama kenan duk abin da ka gani a cikin Alkur'ani Larabci ne, babu gwaranci a cikin Alkur'ani. Alkur'ani bai yo aro ba, domin inda Alkur'ani ya yo aro daga wani yare, to akwai gwaranci kenan a cikin Alkur'ani, domin duk wani yare bayan Larabci, ai a baya mun karanta mun tabbatar da cewa gwaranci ne. To ko tun da haka ne, inda zai zama Qur'ani ya aro wani abu kenan, to akwai gwaranci kenan a cikin Alkur'ani. To tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya fi ƙarfin yayo aro, sai dai a ara daga gare shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Asani, fuska ta biyu ta yadda Alqur'ani zai zama mutashabih, yushbihu ba'dahu ba'dan fi nurihi wa sidqihi wa adlihi. Alqur'ani na kama da junan shi wajen hasken shi da gaskiyar shi da kuma adalcin shi. In ka kalli Alqur'ani tun daga farkon shi har ƙarshe, zaka ga dukkan shi haske ne. Yadda hasken wannan yake, haka hasken wancan sashen yake. Haka yadda wannan ɓangaren yake da gaskiya, haka wancan ɓangaren yake gaskata gaskiyar wancan. Sannan haka Alqur'ani yake da adalci, jama'a. Asalis, fuska ta uku, Yushbihu kutuballahi almunazzala ala anbiya'ihi lima yatadammanuhu min amrin wa nahyin. Littattafan da Allah ya saukar wa annabawa a da suna ɗauke da umarni da hani. To Alqur'ani ma ya zo da umarni da hani, kaga yayi kama da su, kaga tashabuhin kenan. Wa targhibin wa tarhibin, littattafan annabawa suna ɗauke da kwadaitarwa da tsoratarwa, wa'azi kenan, kada ku yi kaza akwai azaba, ku yi kaza akwai rahama. To yadda littattafan annabawa suke da wannan siffa, Alqur'ani ma yana da ita, kaga sun yi kama. Wa in kana a'am, ko da yake shi Alqur'ani irin tashi ainihin wato gwanintar da irin nashi wa'azin da irin nashi hikimomin da nashi umarnin da hanin, to ya fi na sauran littattafan annabawa gamewa. Wa a'jaza, kuma ya fi na sauran littattafan annabawa zama gagara ba dan gagararru. Ina fata an gane. Qala al-Mawardi, al-Imam al-Mawardi shi ya faɗi wannan magana. Jama'a, kuna jin wannan bahasi fa, mace ce ta zauna ta ƙi shi fa. Wane ne ya ce mace ba za ta iya ba? Wannan ta yi karatu ne ba don ta samu digiri ba, ta yi karatu ne don ta samu ilimi. Kuma Allah ya bata ilimin kuma ya bata digirin har ta zama doktora. Ce nake bincika wani kwanakin nan da suka wuce, kwana 2 ko 3, daga Riyadh muna magana, ya ce lallai yanzu ta zama visiting professor, associate professor, reader, duk sunanta ne wannan inji 'yan boko ko? Ma'ana yanzu tana dab da ta zama ma professor gaba ɗaya. In ku aka ce maka professor a cikin boko, ka gama cin farfesun ilimi kenan, shi kenan ka haɗa. Ina fata an gane. To tana dab da ta zama professor ma. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Alwasful khamis ashar, almasani. Siffa ta 15, almasani. Me ma'ana almasani? Sai ta ce sanar shay'u sanyan radda ba'dahu ala ba'd. In aka ce abu an mai da shi musanna, ma'ana wannan abun in an ga cewa ya rikice sai a ce to a haɗa shi da wannan, sai ana haɗa shi da wannan sai ya fito. Ma'ana kenan abubuwa biyu waɗanda in aka haɗa su sai ma'anar ta ƙara fitowa. Wa kitaban mutashabihan masaniya, in aka ce littafi mai kama da juna, in kuma aka kawo masaniya ai mukarrar, wato littafin da Allah yake yawan maimaita abubuwa. In Allah ya maimaita maganar tauhidi a nan, sai ya koma wani wurin sai ya sake maimaita maganar tauhidi a can da wani salo daban, amma abu ɗaya ake so a tabbatar shine Allah ɗaya ne. Wa wusifa alqur'anu bi annahu masani fi qawlihi ta'ala, an siffanta alqur'ani ainihin wato da cewa shi masani ne a cikin maganar Allah madaukakin sarki. Sai ta sake kawo wannan aya: Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillah fama lahu min had. Tace wa qad dhakara al-mufassiruna iddata wujuhin liwasf al-Qur'ani bi annahu masani. Malamai sun kawo fuskoki da dama ya aka siffanta Alqur'ani da cewa shi masani ne. Faqila li anna al-ayata ko tusni ba'da al-aya, saboda ainihin aya na biye da aya, wato wannan aya in aka karanta ta sai wannan ta biyo ta, wannan aya ta biyo wannan, wannan aya ta biyo wannan. Wa sura ba'da sura, sannan da an gama karatun wannan sura sai ka ji wannan sura ta biyo, wato masu bibiyar juna, ma'anan masani na farko kenan. Wakila, a wata fadar suka ce li'annahu yusni fi tilawa, saboda ainihin wato shi Alqur'ani wato yana gamsarwa a wajen karatu, fala yumallu li husni sama'ihi, ba a gunduruwa wajen ainihin karanta shi. Me yasa? Saboda ana karanta shi yana gamsarwa. Ka san kana karanta abu kana gamsuwa, to baka gundura. Wakila li'annahu tusanna fihi qisasul anbiya, aka ce ko ai an kira shi almasani ne saboda ana yawan maimaita kissoshin annabawa. Dubi kissa Annabi Musa, an maimaita ta a wani wurin, an sake maimaita, an sake maimaitawa, amma kuma maimaitawa ba iri ɗaya ba. Dubi kissa Annabi Yusuf, an faɗa, an sake faɗa, an sake faɗa, amma ko ina sai a faɗa da wani, sai a bayani da wata, da wani irin sharhi daban. Wa qisasul umam al-madiya, da kuma kissoshin al'ummomi da suka gabata, nan a ba da labari iri kaza game da kissar Adawa, can sai a ɗauki wani salo na kissar Adawa sai a sake faɗi.
Wakila li'annahu tusanna fihi al-mawa'iz, saboda wasu ka ce a ai saboda ana yawan maimaita wa'azozi a cikin Alqur'ani, wal fara'id da farillai, wal hudud da dokokin Allah, was thawab wal iqab da kuma lada da uquba, duk ana yawan maimaita su. Alwasfu sadis ashar, siffantawa ta 16 daga cikin siffofin Alqur'ani, wahayan, wahayi saukakke. Ina fata an gane. Ta ce alwahayu fil lugha, in aka ce wahayi a harshen Larabci yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Daga ciki akwai al-ishara, fa'auha ilaihim an sabbihu bukratan wa asila. Ma ma'ana fa'auha ilaihim? Sai yayi musu nuni. Ina fata an gane, nuni. Don haka wahayi yana ɗaukar ma'anan nuni, nuna abu. Wal kitaba, haka rubuta abu yana ɗaukar ma'anar wahayi. War risala, haka nan ainihin saƙo yana ɗaukar ma'anar wahayi. Wal ilham, da kuma kimsawa, a saka maka abu, a kimsa maka shi, ka ji shi ya duro maka a cikin tunaninka. Wal kalam, haka nan magana, ita ma akan kira ta wahayi. Al khafi, wadda ta zama an yi ta a sakaye. Wa kullu ma alqaitahu ila ghairika, duk wata magana da ka jefa ta ko duk wani abu da ka jefa shi zuwa ga waninka, ana iya cewa kayi mishi wahayi. Yuqalu, akan ce wahaitu ilaihi al-kalama wa auhaitu, wato na ainihin jefa mishi magana, na saka mishi. Wal wahyu ala fa'ilin, wal wahyu ala fa'ilin. Yace as-sari, in aka ce al-wahi to ana nufin as-sari, mai sauri. Yuqalu tawahaitu tawahiyan, in aka ce tawahaitu tawahiyan, idza asra'atu, idan ne gaggawa ne sauri. Wa shay'un wahyun, in aka ce shay'un wahyun, ma'ana ajilun, abu wanda yake mai gaggawa, musri'un, kuma wanda yake mai sauri. Wannan malamar ta ɗauki salo ne nan kuma na malaman Larabci, wato ta feɗe mana abin ne a Larabce me ake nufi da wahayi. Kaji to me yasa aka siffanta Alqur'ani da wahayi kenan? Kuma me alakar siffanta shi da wahayi da bayanan nan da muka ji daga gare ta na Larabci? Sai ta ce wa wusifa alqur'anu bil wahayi fi qawlihi ta'ala, an siffanta Alqur'ani da wahayi a cikin magana Allah madaukakin sarki. Allah ya ce:
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, abin duk da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake faɗi ba yana faɗi ne daga ainihin son zuciya ba. In huwa, shi abin da yake faɗi ba al'amari ne na son zuciya ba, illa wahayin yuha, wahayi ne wanda ainihin aka aiko mishi. Kaga a nan in kaso zaka iya ɗaukar ma'anar wahayi kenan da cewa magana ce wadda Allah ya saka ya mai ba tare da kowa ya sani ba. Zaka iya cewa magana ce wadda Allah ya jeho mishi. Dalili, saboda ya ce inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Wannan qawlan thaqilan da Allah ya wurgo mishi shine ta'abiri da me? Shine ta'abiri da wahayi. Ina fata an gane. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki ko da yake cewa
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Allah ya ce qul inna ma unzirukum bil wahayi, ka ce musu kadai ne muku gargaɗi ne da wahayi, wato abin da aka saukar mini. Wala yasma'u summu du'a'u, ko da ike kurma ko kuma bebe, wala yasma'u summu du'a, ko da yake bebe baya jin kira ko kuma kurma baya jin kira, idza ma yunzaruna, in aka zo ana gargaɗin su. In aka ce mutum kurma ne ya kurumce, to ko an zo ana kiran shi ba zai ji ba, balle a zo ana gargaɗin shi ba zai gargadu ba. Wa usifa bil wahyi li'anna fihi ilhaman bi sur'a, an siffanta Alqur'ani da wahayi ne saboda a cikin shi akwai magana wadda Allah ya kimsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda ke isowa gare shi cikin gaggawa, wa khafiyya, kuma a sakaye, kama qala Zarkashi, kama yadda al-Imam Zarkashi ya faɗi. Allah ya taimaka. Waɗannan maganganun duk da malamar take tana nuna maka cewa sakamakon wani dogon bincike ne da ta sha.
A cikin wasu kibɗa-kibɗan littattafai waɗanda in kana karanta ƙasa zaka ga tana cewa a duba littafin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an na al-Imam Zarkashi a mujalladi na 1, shafi na 280. A can baya zaka ga tana cewa a duba littafin Al-Lisan, wato Lisanul Arab, a cikin ainihin madda, wato daidai inda harafin wawun da ha da ya yake, a mujalladi na 15, shafi na 382. Sannan sai kaga ta ce can duba tafsirin Tabari, duba al-Imam al-Mawardi a cikin littafin shi An-Nakt wal Uyun, duba al-Qurtubi, duba Ibn al-Jawzi. Waɗannan jama'a, mace ce fa ta zauna ce wannan aikin dan kusancewa dangane da harkar yada ilimi. In kuka turmushe mata, kuka ƙi ba su ilimi da nufin cewa ai mace ce, ai ba sai ta yi karatu ba, ai kaza, ai kaza, ai kaza, wallahi kun yi ƙarya. Duk abin da namiji zai iya koyo ya ƙware, mace za ta iya koyo ta ƙware akan haka. Ga Aisha dai, sai da ta zama babbar malama a cikin ilimin ma, har ta zama naƙida wadda take iya cin gyaran gogaggun malamai irin su Abubakar ne Siddiq mahaifinta, irin su Abu Huraira, irin su Abdullahi dan Umar. Shi da kanshi al-Imam Zarkashi sai da ya littafi ya sa mishi Al-Isaba fi Mastadrakatu Aisha ala Sahaba, gamdakatar ɗin da Aisha ta akan duk kusan manya-manyan malamai cikin sahabbai, sai da ta taɓa cin gyaransa a cikin karatu. Yasa jama'a, kar ku bambance tsakanin mata da maza wajen ba su ilimi. Ku ba su ilimi, kuma ku ba su ilimi mai amfani. Ku kuma 'yan matan yau da zaurayen yau, ku daina yaudarar kanku da cewa ba za ku yi aure ba sai kun yi karatu. Doktora Munira da ta ce ba za ta yi aure ba sai ta yi karatu kenan, da bai wuce shekara 3 ko 4 za ta yi karatu, za ta yi aure ba. Ma'ana da sai ta gama PhD kenan. Ina fata an gane. Wato al'amari ne yake buƙatar, kamar yadda na taɓa gabatar da wata lacca a Bauchi da na samu kaina a tsakiyar manya-manyan malamai, wannan profesa ne, wannan dokta ne, wannan kaza ne, aka kawo matsaloli dangane da abin da ya shafi harkar ilimin mu jama'a. Sai nake cewa gaskiyar lamari matsalar tana buƙatar waɗannan yara, samarinsu da 'yan matansu, ku manya-manyan malamai musulmi 'yan arewacin Najeriya, ku zauna ku fitar musu da mafita, saboda sun yi losing focus ne, ba su da alƙibla. Son karatun suke, ba su san me yasa suke son karatun ba. Saboda haka zai ce ba zai karatu ba zai aure ba sai ya yi karatu. Za ta ce ba za ta yi aure ba sai ta yi karatu. Sai ya tafi ya tafi, sai al'amura sun rikice mai, sai rasa ya zai yi, sai zama frustrated, sai dawo yana jin haushin kanshi, yana jin haushin karatun, yana jin haushin kowa. Me yasa? Tsakani da Allah, a da, ban san a yanzu yadda 'yan makaranta suke fuskanta ba, a da mu ana kawo manyan malamai makarantun mutum muna primary da secondary, waɗanda za a ce su zo su rinka ba mu shawarwari akan me ya kamata ka zama in an nan gaba, me kake so ka zama, ya za ka ka zama wannan abu. Sai ka ji wannan yaron ya ce shi yana son ya zama likita. Kana son ka zama likita? Eh. Sai ka ji an ce maka, to in kana son ka zama likita, akwai buƙatar ka natsu, ka dage, yanzu ka iya primary science, ka iya health science, ka iya integrated science, ka iya arithmetic, ka iya mathematics. Kana primary kenan. In a secondary ne, a ce maka kana buƙatar ka iya health education, kana buƙatar ka iya abin nan physics, biology, chemistry, mathematics da sauransu. Kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza, sai a rinka baka shawarwari. Amma yanzu Allah ya kiyaye, da yake da dama daga masu karantarwa a cikin makarantun suna shiga karantarwa ne kawai saboda mutum ya rasa aiki. Saboda haka karantarwa ma bai da shauƙinta. Amma ka hada da malamai da suka karantar da mu a da, wanda zaka ga in ma zai tawo makarantar 440 yake, ana cewa teacher, yana tsalle, jin daɗi yake ana ce mishi teacher, ya sa canvas, ya sa safa, jin daɗi yake. In ka duba za ga yana da duster a aljihun shi nan na duwawu, za gan shi yana da ainihin chalk a nan. Ma'ana shi koyaushe ka tare shi ka ci gaba da tambaya, za a share bango a ci gaba da bayani, shi teacher ne. Ina fata an gane, ba shi ne wannan mawaƙin Jos ya musu waƙa ba, "Teacher uban karatu, dan maraya"? To teacher uban karatu ɗin nan na da, da gaske ne uban karatun ne. Wallahi jama'a, headmaster mu ba musulmi ba ne, amma har gida ike bin mu. Kayi sallah, an aike ka, kaje makaranta allo, kana rashin kunya ko saboda ya ce shi teacher ne. Shi ko teacher zai karantar da karatu, kuma zai je gida ya ga ana aiki da karatun ko ana wasa.
Amma ka haɗa yanzu ka ga malami a sakandare ya ga yaro yana shan daga ko yana shan wiwi, sai karɓe ya ce, "Ka ganka baka da kunya, kawo nan." Sai kuma ya ƙara fata, sai ya murmushe, sai ya jefa. So ina ake tica nan? Ba tica wannan. Babban da bai da tarbiyya kullum bai gure abin kunya, wannan ya zama cinya kawai, ba tica ba. Ina fata an gane. Allah. Saboda haka gaskiya ana buƙatar a samu malamai ne with professionalism. Akwai wata lacca da Dr. Bugaje ya yi. Dr. Bugaje wannan na ABU, wannan na chemistry. Dr. Idris, chemical engineer, Dr. Idris Bugaje a Kaduna ya lecture akan professionalism, ƙwarewa, gogewa a cikin abu. Idan za ka ɗauki injiniya, kaka ɗauki injiniya sai professional engineer. Idan za ka ɗauki kaza, kar ka ɗauki, misali accountant za ka ɗauka aiki, ka yi ƙoƙari ka ɗauki chartered accountant, gogagge ƙwararren accountant. To ba za a taɓa samun matsala ba insha Allah. In kuka ga an samu matsala, to da ikon Allah babu ganganci, sai kuskure. To rashin ƙwarewa hatta a cikin harkar karantawa, jama'a, ta saka harkokin iliminmu a cikin halin kakanikayi. Sai zama malamanka ne ba sa sa maka ruhin ilimi. Sai ka ga yanzu ka dubi mafi yawancin ɗaliban jami'o'in Najeriya, cikin fushi suke rayuwa cikin jami'a, cikin fushi suke fita, suna fushi da irin bala'i da kuntatawa da malamansu suke musu. Malami ne yana karantar da kai, sai ga kamar haushin ka yake ji, kamar baya so ka fahimta, kamar baya so ka iya, kamar baya son ka ba. Har sai kai tsakanin malami da ɗalibi, jama'a, sai an je wani lokacin an ɗauko external examiner, saboda ka rubuta jaraba, malamin ka ya maka keta, ka ce baka yadda ba, sai a ce a je a ɗauko wani malami daga waje wanda bai san ka ba, bai san makarantar ba, bai san malamin ba, ya zo ya yi makin takardar, saboda ana ganin ana zargin malamin da son zuciya. Malami ne zaka ce, "Malam, ya ka da ni?" Sai ce maka, "To kai haka ake cin jarabawa? Baka zuwa kana gaisuwa? Ga kannan ka a gida, baka siyo musu naman miya, baka siyo musu biskit?" Haka ne al'amari ya koma yanzu. Saboda haka waɗannan samari da 'yan mata gaskiya suna buƙatar, jama'a, a samu wasu waɗanda sun yi zurfi a cikin harkar ilimi ɗin nan su rinka aza su akan hanya yaya ya kamata su zama. In ba haka ba, abin da yake faruwa mafi yawanci ana yin yaro baya ɗaukar yaro ne, sai dai rungumanni mu faɗi. Kun bar su 'yan samari ne suke karantar da su chemistry da kaza da kaza da kaza. Ya tara su yana karantar da su chemistry, sai ya ce, "Ku kuna hauka ne, duk wanda ya sake baban shi ya mishi aure, ba shi ba zama dokta. Duk wanda ta sake ta aure, ita da zama dokta har abada." Shikenan. Saboda me? Shi ma ɗanye ne, don haka shi ma yake barin su zama ɗanyu, ba zai basu su nuna ba. Ina fatan kun gane, ana buƙatar a samu wanda zai aza su akan hanya ne, domin gaskiya a ruɗe suke. Duk inda ka same su suna son karatu, suna son aure. An nuna musu auren matsala ne, an nuna musu karatun matsala ne. To sai zama yana karatun yana son aure, shi auren da yake so ya hana shi karatun. Ina fatan kun gane. Allah ya kyauta. Kuma ka je ka ga mafi yawancin 'yan jami'a, mafi yawancin waɗannan samari da ba su da tarbiyya, kashi 5 na daga abin da ya shafi zamansu a jami'an zaka ga harkoki ne na 'yan mata da text da sauransu da sauransu. Kashi 1 ne bisa 5 ɗin in ya ga dama yake karatun, sai in jarabawa ta zo ne sai rikice. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan dai babbar malama ce, gashi nan take ta mana ruwan ayoyi na Alkur'ani da ainihin bayanai. Har yanzu ma fa bata fara shigo hadisai ba, ban sani ba ko kun lura. Har yanzu malaman nan bata ka hadisi ba ko ƙwaya ɗaya. Qur'ani ne ake kwami tukuna, ake satu, ake bugawa. Ma'ana sai ta gama, sannan sai an shiga cikin babu fada'ilil Qur'ani, sannan za ta fara ruwan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shine sai ta ce alwasfu sabi ashar, siffa ta 17 daga cikin siffofin Alqur'ani, arabiyan, balarabe. Balarabe, ka san haka haifi ɗaran Laraba sai a sa mishi mai balarabe, shi ma siffa ce ake sa mishi, domin ƙarshen tan aka zo sai ka ji liman ya sa mishi Muhammadu. To Muhammadu ne sunan, Balaraba fa ta zama siffa kenan. To Alqur'ani shine balaraban gaskiya, wancan jabu ne. Wa kad waradat ayatun adida fil Qur'ani Tasifu alqur'ana bi annahu arabi. Ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani sun zo suna siffanta Alqur'ani cewa shi littafi ne balarabe. Minha, daga cikin waɗannan ayoyi, qauluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Na'am, gaba kuma fa.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Na'am.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Na'am.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Na'am.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allahu akbar. Kaɗan daga ayoyin da suka ainihin siffanta Alƙur'ani da cewa balarabe ne, kamar da malamin take cewa, qauluhu ta'ala, maganar Allah da ya ce, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lallai dai mun saukar da shi wannan littafi na Alƙur'ani balarabe ne, wato da harshen Larabci, ba dan koyi ba, dan ku fahimce shi. Mun yi bayani dangane da wannan ma'ana a karatuttukanmu na baya da cewa wannan ishara ce akan cewa Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya zaɓi harshen Larabci, ba Laraba ne suka cewa Allah ya zaɓa ba. Kamar yadda kai ɗinnan kana da kuɗinka, kai da kanka ne zaka zaɓi wanne banki ne zai zama maka asusun ajiya, ba su masu bankin ne za su zo su ce lallai ka kawo mu aje maka ba. Amma kai ne zaka dubi ina ya fi dacewa, ina ya fi cancanta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya dubi wannan yare ya zama da shi yaren aje saƙon shi zuwa ga halittu. To Allah Maɗaukakin sarki ce mun saukar da shi Alƙur'ani ne da harshen Larabci don ku fahimce shi. Wato kamar da ba da Larabci aka saukar da Alƙur'ani ba, da ba za a fahimce shi ba kenan. Wato kamar kenan kowane yare ya gaza daga bayanin fahimtar da mutane Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sannan ya ce ko walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun san cewa annahum yaquluna, su kafirai cewa suke, innama yu'allimuhu bashar, ai mutum ne yake karantar da shi wannan littafi. Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jami. Allah ya ce to ai harshen wannan mutumin da suka karkace suke cewa shi yake karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai shi ba balarabe bane, wannan bagwari ne yaren shi. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan ku Alqur'ani ne da ya saukar harshen Larabci wanda yake bayani dalla dalla. Wa qawluhu ta'ala, da kuma maganar Allah madaukakin sarki da yace wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, haka muka saukar da shi Alqur'ani ɗinnan balarabe, wa sarrafna fihi min alwa'idi, kuma muka yi bayani a ciki dalla dalla game da narkon azabar Allah ga duk wanda ya saba wa Allah din, shine alwa'id, azaba ta Allah madaukakin sarki da Allah yake alƙawaranta masu saba mishi. La'allahum yattaquna, Allah ya bayyana musu waɗannan azabobi ne dalla dalla dan su tsoraci Allah. Aw yuhdithu lahum dhikra, ko kuma aƙalla a samar da tunani a cikin kwakwalansu ko da basu ji tsoron Allah sun bar kafircin ba. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah da yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya, hakanan muka yi maka wahayin littafi wanda yake na karantawa da harshen Larabci, litunzira ummal qura, dan ka ainihin yi gargaɗi ga Makka, ita ce uwar alƙaryu, wa man haulaha, kuma kai wa'azi kai gargaɗi ga ƙasashen da ke kewaye da Makka.
Wa tunzira yawmal jam'i, kuma mun saukar maka da Alqur'ani ne dan kai gargaɗi ga ranar haɗuwa, game da ranar haɗuwa. Me yasa aka kira ranar alkiyama ranar haɗuwa? Aka ce wallahu a'lam, wannan rana ce Adamu zai haɗu da 'ya'yan shi gaba ɗaya, don haka aka kira ta yawmul jam'i. Aka ce mata yawmul jam' saboda a wannan rana Allah zai tattara halittun shi gaba ɗaya. Aka ce mata yawmul jam' saboda a wannan rana wanda ya zalunci da wanda aka zalunta za su haɗu. Allahu akbar. Kamar wata magana da nake ɗazu jama'a a wurin tafsirin, a wannan ranar ne Ja'far Mahmud Adam zai haɗu da wanda ya dirka mai bindiga ya kashe shi ke yawmul jam. Duk wani surkulle da mutanen Kano suke yanzu, bala'i ne ya saukar musu. Annoba ake fama da ita iri-iri a Kano yanzu. An ce wai kwatoci ne suka yi yawa, na ce kwaji da shi dai. Kwata shekara 100 da ta wuce kwata ce a cikin birnin Kano, sai yanzu ne sauran ya taso. Ku kashe malami makarancin Alkur'ani a cikin sallah, ku koma ku buɗe kasuwanni, ku ci kasuwanni, ku ci gaba da harkokinku har a samu wani ya kunna diskon shi ya ji. Wannan ya kama da aikin Bani Isra'ila. Ku karanta Ibnu Kafirin da Allah yake cewa wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nasi fabashshirhum bimaza bi'azabin alim. Allah ya ce waɗannan da ke kashe annabawa, suke kashe masu umarni da ayyukan alheri, Allah ya ce kai musu albishir da cewa su ‘yan wuta ne. Wace irin wuta? Wuta mai azaba mai raɗaɗi. Ibnu Kasirin ya ce a rana ɗaya sai Bani Isra'ila su kashe annabi 300, kuma su koma su buɗe kasuwarsu su ci gaba da harkokinsu kamar ba su yi komi ba. Kaku ko tinkiya 300 direbobin Zaria suka tara, ya kamata a yi jimami. Sarkin Fawa ya tara mahauta a yi jimami. Haka ne ko ba haka ba? Tinkiya 300 jama'a, a ce a take ta ta mutu, lalle a ce annaba, amma sai su buɗe kasuwarsu su ci gaba da cin kasuwarsu. Shine ran nan mun je wani taro a Kano, nake gaya musu, na ce musu wallahi tallahi har ku Ahlus sunnan ku rinka hada da istighfari, domin kar ku yi mamaki kuma Allah ya kama ku da zunubin kashe wannan bawan Allah. Allah yana da kishin Alkur'ani jama'a. Da a gona aka same shi yana noma sai a ce an kashe wani manomi. Haka ne ko ba haka ba? A ina aka same shi a kashe? A masallaci. Ɗakin wa? Ɗakin Allah. Me yake? Sallah. Ya yi sujuda ɗaya, ɗago zai yi ta biyu, aka ɗirka mai bullet guda huɗu tun daga ƙirji har mara. Idan aka sauke a ra'aita allazi yanha abdan idza salla ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa alam ya'lam bi anna Allah yara. Shin wanda ya wannan abun bai san Allah na gani ba? Wanda ya wannan abun bai san Allah na gani ba? Sai yasa Kanawa ku saurari bala'in da zai zo muku. Shine a wannan munasabar nake cewa har yau ɗin nan sarkin Kano bai tanka akan wannan maganar ba. Har yau fadar Kano bata aika da musulmi ta'aziyya ba. Shi yasa in dai sarauta ce ta gargajiya to bala'i ce in dai game da sunna ce. Duk sarautar gargajiya tana kyamar sunnar Manzon Allah, tana kyamar Alqur'ani, sai dai malaman surkulle. Amma in ba haka ba jama'a, ai diplomatically ko Reverend Father aka kashe a Kano, ya kamata fadar mai martaba sarkin Kano ta yi magana, ta ce tana jimami, tana ta'aziyya. Diplomatically mai martaba sarki ya fito ya ce ya wa Kiristoci jimami diplomatically. Haka ne ko ba haka ba jama'a?
Haka ne wannan.
Amma a ce yau shekara 1.5 sarkin Kano ya ja bakin shi ya yi shiru. Saboda Allah jama'a, ku ce kana ba ku tsogalo Allah ba, ba sauro ba ne. Ku je ku binciki da kuke cewa anna haza, yaya wannan, me ke faruwa? Kul huwa min indi anfusikum, ku kuka jawo kanku, munafunci ne. Kuma wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Dan kasuwa ne, attajirin birni aka kashe a zamanin Annabi Musa. Ba malami mai karatun Attaura ba, ba mai tafsiri ba, ba sallah ma yake ciki ba.
Attajirin birni ne aka kashe shi, aka koma ana tunkuɗa laifin, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne. Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Allah ya ce kisan kai kuka yi, sai a tambayi wannan, sai ya ce wannan ne, sai a waye gari gawar ta koma ƙofar gidan wannan, kafin la'asar ta koma ƙofar gidan wannan. Sai Allah ya ce ƙarya kuke, sai Allah ya fito da abin da kuke ɓoyewa. Ƙarshe da Allah ya tashi wulaƙanta su, su da kan suka zo suka ce wa Annabi Musa, a ba mu fatawa, muna so mu jin kai annabin Allah ne, waye ya kashe wannan? Sai ce inna Allah ya amurukum an tasbahu baqara, ku je ku yanka saniya. Duk suka gama kwalokwalan su suka zo suka yanka saniyar. Sai aka ce faqul nadribuhu bi ba'dha, ka ce ku ɗauki sashin jikin saniya, ku ɗauki naman ku bugai. Ana bugun shi sai miƙe, sai ya ce ga wanda ya kashe ni, sai koma ya kwanta. Sai Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Kaji Allah kenan. An warware wata matsala ne, sai kuma ya shigo da tauhidi, ya ce kun ga haka, eh to haka Allah zai tashi matattu a ranar kiyama. Ma'ana wannan samfoti ne aka yi, original din na zuwa. Ya jama'ar musulmi, wallahi tallahi Kanawa sun tsogalo Allah, sun tsogalo Allah. Ku kashe malami mai karatun Alkur'ani, ku koma ku buɗe kantin Kwari da kasuwar Kurmi, ku koma ku ci kasuwar Brigade da Sabon Gari da Kwana Singa. Allah kun tsogalo Allah, ku saurari bala'in da zai same ku. Shi yasa salihan bayi daga cikin ku su ta istighfari. Karka ce ba ruwanka, kai dai ita yin istighfari. Manzon Allah ya fi kowa ba ruwan shi da laifi a duniya, amma ya ce na yin kafa 70 zuwa 100 a wuni. Balle kai ka sani ko Allah ya kama ka da zargin da aka kashe bawan Allah, me yasa ba ku yi wani abu ba? Wai har sai aka waye gari wai matasa da ke tashi su harraka huɗu ba akan mimbari, wai ana gargaɗin su. Wai akan na yi ƙasar ɗin masuniya ɗin nan da ne magana, sai wani ya bugo min waya, ana gafata malam, kana irin wannan magana, kada kai ma su taba mana kai. Yace kai Allah gafara, Allah wadaran irin Khalid ibn Walid. Akwai mutum da ya taba shiga sunkuru da surkuki irin shi a cikin sahabbai, amma cewa ya Allah wadaran matsoraci. Yace yau gashi zan mutu akan keso kamar yadda tsohuwa mai sai da gyada take sai da take mutuwa akan keso. Yace me ake da tsoro? Kai kana jin tsoron dan bid'a ne? Kowa yana ba da abin da zai iya ne. Shi dai yanzu Jafar Mahmud Adam, duniyar zamanin shi da duniyar da ta biyo bayan zamanin shi ta da me yake da shi, gashi nan me yake da shi? Qur'ani, tafsiri, sunna. Su kuma me suke da shi? Yaƙi. Alhamdulillah an yi nasara a kansu. Haza intisar, haza intisar. Akan me aka yi mishi? Ga dai tafsiran nan kana ji, sai ka ce yanzu me irin wannan ne aka kashe, me yayi laifin kenan? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifin kenan. Wannan tafsirin da kaji shine laifin, shine laifin. Wannan tafsirin da kaji shine laifin. To daga nan ne zaka gane waɗannan zindiƙai 'yan bid'a na Najeriya, don me ma za a sassauta musu ne? Don me za a sassauta musu? Shi yasa ahli sunna ku tashi ku buɗe wutar bayyana gaskiya. Duk wanda zai mutu ya mutu, wanda zai gudun hijira ya daɗe bai yi ba, amma lallai ne a tashi a bayyana gaskiya. Me amfanin lallaba waɗannan? Babu wani amfanin lallaba waɗannan, babu wani amfanin lallaba waɗannan. Idza lam tamut bisayfi mutta bi ghairihi tanawwa'at al asbab wal maut rahatun. In ma takobi bata kashe ka ba, wani ciwon zai zo ya same ka ko da daddare a waye gari ka mutu. Yace ai mutuwar tana da nau'i nau'i, amma dai ƙwaya ɗaya ce ƙarshe, hanyar fa iri iri ce. Don haka ko ka samu darajar shahada ko ba ka samu darajar shahada ba, sai dai ka mutu.
Shi yasa Allah wadaran wasu fitsararru da da ke rashin kunya a nan garin Zaria, suna cewa wai su ne malaman sunna, sun je sun yi karatun sunna. Wai ana cewa an kashe Malam Jafaru, sai suka ce su sun daina karantarwa saboda su ba su shirya ba tunda ana kashe. Sai na ce hadha intisarun alaikum. Dama ya nuna ba addini kuke karantawa ba, wai su suna karantawa ne a ba su mota, a ba su kujera hajji da ta umara. Da suka ji kisa ake, sai suka ce a sun janye, su ca suke tukuici za a yi. Kana ga sarki ne na gargajiya ya musulunta, ya miƙe ce wa jama'a shi a zo a bi alqur'ani, a zo a bi annabawa, a zo. Sai suka kama suka danna kanshi a rijiya. Gashi nan Allah yana ba mu labari qaumu Tubba, ya ce kullun kazzabar rusula fa haqqa Wa'id.
wa'id.
Sarki ne na gargajiya fa ya karɓi addinin musulunci, ya ce a zo a bi annabawa. Da suka riƙe kanshi suka danna a rijiya, sai da ya mutu, sai suka tura shi suka rufe, suka ce su ba a addini a nan ƙasar, gargajiya kawai. To balle malamin sunna, duk wanda yake tunanin wannan addinin ba zai ainihin ba da mafi tsadar abin da ya mallaka ba na jinin shi da ran shi, to bai shirya addinin ba. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili Wal Qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-mubin.
wal Qur'an. huwa al-fawz Azim.
Azim. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka ga bayanin da malamar take, ta ce to yana dai daga cikin ainihin wato siffofin da Allah ya siffanta Alqur'ani da shi, ga waɗannan siffofi na cewa litunzira ummal qura wa man haulaha wa tunzira yawmal jam'i. Wato na kawo muku wannan misalin ne jama'a, duk wanda ya zalunce ka za ku haɗu da shi a ranar alkiyama. Yana daga cikin dalilan da yasa aka kira ranar alkiyama yawmul jam'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har tsuntsuwa tsadda wadda aka kashe ta haka siddan aka jefar da ita, za ta zo jini na zuba a wuyanta, ta ce ya Allah ka tambayi wannan mene mishi ya kashe ni, shi ba cin nama na zai ba. Tsuntsuwa, balle ka kashe mutum, balle ka kashe malami mahaddacin Alkur'ani a cikin sallah. Yan bidi'an Najeriya, ina za ku je da zunubi? Ina za ku je da zunubi yan bidi'an Najeriya? Sarakunan gargajiya da yan siyasa, ina za ku je da zunubi? Yanzu suna can sun tura malaman bidi'a sun tafi musu Makka. Sai ka je ka ga wani fitsararre da carbi biyu hannu, ban taba ganin ana jan hannu biyu carbi ba tun da ake a duniya. Sai wani shedani na gan shi dan Najeriya bara, hannu biyu dama da hagu jan carbin yake yi. Ban ma taba ganin wannan bid'ar ba. Da hannun dama da hagu duk ja yake yi. Suna can ana ta cika jirgi ana ɗiban su ana kai su, suna can duk sun tafi. Wai za su je su yi umara, za su yi wa azzalumai addu'a. Allah ya kiyaye. Allah ya ce litunzira yawmal jam'i, dan kai gargaɗi game da ranar alkiyama wadda za a haɗu, la raiba fihi, wannan haɗuwar babu shakka a cikin ta, sai an yi ta. Fariqun fil jannati, wasu ɓangare sai su tafi aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wasu kuma sai su tafi wutar sa'ira wadda take huruwa. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah da ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, lallai dai shi wannan littafi mun sa shi balaraban littafi ne, la'allakum ta'qiluna, dan ku fahimce shi. Wa wusifa alqur'anu bi annahu arabi, an siffanta alqur'ani da cewa balaraban littafi ne, li'annahu unzila ala al-arab, saboda an saukar da shi ga larabawa, wa lisanihim, da kuma harshen su, wa kalamihim arabi, da maganar su ta larabci duk da shi aka saukar. Fa unzila hadha alkitabu bi lisanihim liya'qiluhu wa yafqahuhu, aka saukar da wannan littafi da harshen su don su fahimce shi su kuma ainihin gane shi. Fala hujjata lahum in hum jahaduhu, ba su da wata hujja an suka jayayya da ainihin alqur'ani, aw a'radu anhu, ko suka kauda kai game da alqur'ani, li'anna ma'anahu wadih, domin ma'anonin alqur'ani a sarari suke, bayyin, a bayyana suke, laisa dakhilan alaihim, ba wani abu ne wanda aka shigo musu da shi ba balle su ce ai wannan wani yare ne aka shigo musu da shi, wato yare ne foreign language, yare ne wanda ba su san shi ba, a'a nasu ne wanda suka kware, suke waƙe, suke zaurance, suke duk wata fasaha da zalaka a ciki. Allah ya taimaka. Alwasfu samin ashar basair.
Na'am. Siffa ta 10 ainihin wato 18 ko? Allah ya ce basair, wato ma'anar basair hujjoji waɗanda suke haskaka wa masu neman hujja su samu basira. Albasairu jam'u basira wa hiya al-hujja wal istibsar fi shay, ita ce hujja da kuma samun haske a cikin wani abu. Wa qawluhu ta'ala, magana Allah madaukakin sarki da ya ce, na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haƙiƙa hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku. Faman absara, wanda ya sa lura ya lura da waɗannan hujjoji, fali nafsihi, kan shi yawa. Wa man amiya, wanda ya makance game da ɗaga ido ya basirantu ya dubi hujjojin Allah, fa alaiha, wannan kuma kan shi ya zalunta. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni dai ba mai kula ba ne da ku keke da keke, iyaka ta in ce muku ga abin da yake daidai ga abin da yake ba daidai ba. Yaya kuka samu kanku kuma wannan ya rage tsakaninku da Allah. Ai qad ja'akum alqur'anu alladhi fihi albayan wal basair, ma'ana ita ce haƙiƙa alqur'ani ya zo gare ku wanda yake a cikin shi akwai bayani akwai kuma hujjoji. Wa wusifa alqur'anu bi annahu basair, an siffanta alqur'ani akan cewa shi alqur'ani wato littafi ne wanda yake hujjoji ne. Fi qaulihi ta'ala, a idda Allah madaukakin sarki ke cewa, na'am.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza lam tatihim bi ayatin, idan baka zo musu da aya ba, qalu sai su ce law lajtabaitaha, me yasa ba za ka kirkiro ta ba tunda dama ka saba kirkirowa. In suka ce a zo da aya mana, idan annabi bai zo da ita ba sai su ce to a kirkiro din mana, dama ba an saba ba. Kul ka ce musu inna ma attabi'u ma yuha ilayya, ai ni dama ba kirkirowa nake ba, ina bin abin da aka yi mun wahayi ne, min rabbi, daga Ubangiji na. Hadha basairu min rabbikum, wannan alqur'ani hujjoji ne daga Ubangijinku, wa hudan, kuma shiriya ce daga Allah, wa rahmatun, sannan kuma rahama ce, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani da Allah. Ya Allah, mun yi imani da kai da littafinka, Allah ka ji kanmu da gafara alqur'ani.
Amin.
Wa qawluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da ya ce
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Allah ya ce haza basairu linnasi, wannan alqur'ani hujjoji ne ga mutane, wa hudan, sannan kuma alqur'ani shiriya ce, wa rahmatun, sannan alqur'ani rahma ce, liqaumi yuqinuna, ga mutanen da suke da tabbas. To shi yasa a ɗazu na saurara ban ɗauko muku misalai ba saboda malamar za ta yi misali. Ina son in buga muku misali dangane da mutashabih da mata ce. Ku duba ayar da muka gama karantawa a yanzu ɗin nan, ku je da ta ce hadha basairu linnasi wa hudan wa rahmatun liqaumin yuqinuna. Sannan ku dan daga kai rabin waccan aya, ita kuma za ku ji ta ce hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun, sai ta ce liqaumin yu'minuna. Mutanen da suke da imani da Allah su ne suke da yaƙini. Kaga tashabuhi din irin na alqur'ani, kaga yadda yake kama da juna. Shi yasa in ka zo hadda alqur'ani in baka natsu da kyau ba irin waɗannan wuraren sai kamannin ya rinka ruɗa ka. Kana cikin wannan sura sai ka ji ka faɗa wata. Shi yasa sai mutum ya natsu ya tsaye da kwakwalwar shi yake iya hadda alqur'ani. In ba haka ba sai ta rikita ayoyin alqur'ani, wasu suna shiga cikin wasu. Ba alqur'anin ne da matsala ba, yana nuna kwakwalwar shi tana da matsala da ba za ta iya ɗaukar fasaha irin fasaha ta alqur'ani ba. Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana wannan tsari na alqur'ani kamar irin fasahan nan ce ta zamani da aka zo da ita na password.
Wata kalima ce ta sirri da za a sa a cikin na'ura ta kwamfuta. In aka ce za a sa K ne babba, in ka je ka sa K ƙarami sai ki shiga. To haka Alqur'ani sai ka natsu da kyau. Nan abin da aka ce liqaumin yu'minuna, can aka ce liqaumin yuqinuna. Sai ka natsu, in ba haka ba sai kai badan ba da ma ka shigar da wannan, ka shigar da wannan. Ina fata an gane. Wa wusifa alqur'anu bi annahu basira, an siffanta alqur'ani ne da cewa shi basira ne, li'annahu yubsiru bihi alhuda min ad-dalal, saboda ainihin shi alqur'ani shine ke haskakawa a gane shiriya daga bata. Wal imanu min al-kufri, alqur'ani ne ke haskakawa a gane imani a bar kafirci. Wa yu'rafu bihi sabilur rashad, kuma da alqur'ani ne ake ainihin gane hanya wadda take ta shiriya. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu hanyar shiriya da ainihin shiryarwar Allah madaukakin sarki. Jama'ar musulmi, saboda 'yan bayanai da muke so za mu shigar kaɗan, ga 'yan lokuta da suka rage mana kaɗan, za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, abubuwan da muka karanta su kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. ‘Yan uwa musulmi, dama yau ce ranar da ta kamata a tsaye da tafsiri, ita ce 25 ga wata ɗin da aka yi azumi, yau an shiga daren 26. Sai dai za a ji abin bai armashi kamar yadda aka tsara shi ba saboda matsalolin da aka samu, waɗanda ni ina cewa ba matsaloli ba ne, alheri ne. Dalili na farko dai da yasa ba mu fara tafsiri a nan ba shine ainihin kasantuwar aikin masallaci, wanda kamar yadda jama'a suke gani, da aka rufe masallacin nan, su waɗanda suke aikin masallacin suka ce a dokar tsarin gini irin na zamani, in aka yi rufi irin wannan sai ya kai kamar mako 3 ba tare da an kwance shi ba. To mako 3 nan kuma ya daidai da lokacin nan cikin azumi ne, don haka aka zo aka kwance a daidai lokacin da ni kuma na yi tafiya. Tafiyar da na yi ta ne don in je in yi mana odar littattafan da za a karanta a ainihin wato wancan masallaci na tafsiri din Sabilur Rashad. Ala ayyati hal, Allah ya kai ni da ya dawo da ni lafiya. Duk da tafsirin duka duka gashi ƙwaya 5 ma aka samu aka yi. Kaga ikon Allah. Dama tun farko ba ku manta ba, takardar mu ta sanarwa baka ga kowace gaba muka yi magana sai mu ce insha Allah, in Allah ya so, in Allah ya so. To kaga a cikin kaset 40 da muka sa rai za mu 5 kawai aka yi. Kaga ikon Allah. To amma muna da shiri a dangane da bayan azumi za a ci gaba da wannan tafsiri insha Allahu ta'ala, sai dai za mu ci gaba da shi ne a wani salo daban wanda sai bayan azumi din za a zo a sanar. Amma da yake kun ga karatun namu ya samu ainihin kamfa da karanci, ba za mu ba da wani hutu ba, ma'ana ana dai sa rai za a yi sallah ranar Litinin. Don haka yi sallah ranar Litinin insha Allahu ta'ala, abin da zai biyo baya na Asabar da Lahadi mai zuwa bayan wannan sallah, to za a ci gaba da karatun Sahihul Bukhari. Na haka duk wata Asabar da Lahadi kamar yadda aka sani, to za a ci gaba da karatun Sahihul Bukhari. To ana Nana Sahihul Bukhari kuma sai a ce to ga tsarin ranakun da za a rinka yin tafsiri, ko ya zama a duk wata a ce za a ɗibi kwanaki kaza, ko kuma a ce duk mako, da gwargwadon dai yadda na samu kaina ɗin a dangane da ainihin lokaci insha Allahu ta'ala. Nakan faɗa wa mutane ba dan riya ba, sai dan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yakan faɗi, kamar lokacin da yake itikafi, matar shi Safiya ta zo ainihin gaishe shi, sai ta taso za ta raka shi, sai wasu mutane guda biyu sai suka ainihin hange shi haka, har sun ɗan tsaya sai suka wuce. Sai manzo Allah ya marmaza ya ce ala rislikuma, ku saurara inda kuke, ku duba ku gani, innaha Safiyatu bintu Huyayyin, matata ce Safiya. Sai suka ce ai ce a inna shaytana yajri min ibn adama majrad dam. Karka ce yaya tsakar dare kuma wace mata ce nake hange da manzon Allah a cikin abin. Kar jama'a su ce mun yi musu alkawari ba a samu cikawa ba. Na sha faɗa wa mutane ina yin karatun digiri na na biyu ne akan harkokin sadarwa a Abuja, kuma a ƙa'ida gaskiya bayan sallah da kwana 2 ma ya kamata in koma makarantar, amma ɗazu ne na buga waya aka ce an ɗan ƙara ɗaga min ƙafa. To mewa bayan sallah da kwana 7 zan je in ji yaushe ne za mu fara karatu. To yadda karatun ya kama shi ne, tun dai karatun babu Asabar da Lahadi, don haka magana karatun Sahihul Bukhari babu matsala insha Allah. Amma maganar tafsiri yaushe zai kasance sai na je na ga yadda can take, don haka ba zan iya yin alkawari ba, kun ji uzuri na. Haka karatun mamuciya na wannan tafsirin da sauran karatuttuka na ce sai a bari sai na je can tukuna na gani insha Allah ta'ala. Kaɗai dai abin da muke fata insha Allah, wannan tafiya tamu Allah madaukakin sarki ya sa mana ainihin albarka a cikinta.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka musulunci da ɗaukakawar shi. Na biyu, za mu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu damar gudanar da gwargwadon abin da ya samu daga cikin alƙawuran da muka yi. Abin da muka gaza, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Kullum jama'a su yi haƙuri da mu, za mu yi kaɗai abin da za mu iya ne. Na uku, muna da ainihin wato godiya ta musamman da ya kamata mu gabatarwa da mutane bayan ainihin godiyar da muka gabatarwa Allah Maɗaukakin Sarki, ba don kuma ba, a bisa goyon baya da fahimta da kuma uzurori da suke bamu. Jama'a, mun gode, domin tafiya da mutane irin mu sai an yi haƙuri, saboda tafiya ce wadda take mai wahala, saboda kana tafiya a cikin gida akwai shubuha, a waje kuma akwai shubuhohi. To tafiyar da mu sai da haƙuri, sai dai kuma wa ma yulaqaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazzin azim. Ita tafiyar tamu sai an yi haƙuri za a kai ga cimma manufarta. Kamar yadda mako 2 da suka wuce Malam Mashhur yake mini nasiha, ya ce da kai da ƴan uwa salafiya da ke Najeriya, ku ci gaba da da'awa a bisa manhaji na ahli sunna wal jama'a, amma kar ku sake sigharul ahadath su rinka ɗiban ku, wato ƴan abubuwan da ba su kai sun kawo ba su taso su girgiza ku, su wargaza ku, su wargaza da'awar ku. Wanda in kuka dubi da'awar ƴan brothers, in na ce ƴan brothers jama'a, ba ina cewa ƴan shi'a ba, ƴan brothers daban, ƴan shi'a daban. Ƴan brothers da'awarsu tana wargajewa ne bi sigharil ahadath, dan abin da bai kai ya kawo ba in ya taso musu sai ku ga ya wargaza su. Dan haka cikin wannan tafiya tamu gaskiya jama'a sai da haƙuri, amma kuma an yi haƙuri za a yi ta ganin fassarorin abubuwa da dama waɗanda muke faɗi ko kuma muke mafarkin Allah Madaukakin Sarki ya tabbatar mana. Sannan muna da wa'azi wanda ainihin za mu wa matan aure a wannan masallaci. Da mun ce ranar 27 ga Ramadan, 27 ga Ramadan kuma ita ta zama ranar Juma'a. To ranar Juma'a kuma gaskiya wa'azin ba zai mana daɗi ba a nan. Don haka abin da muka ga ya dace shine da sai mu mayar ranar Asabar. To sai dai ranar Asabar kuma ita ce daidai da 28 ga wata, wannan kuma matan aure ne muka yi wa alkawari da 'yan mata a Sultan Bello a Kaduna. Saboda haka suna su alkawarin yana nan intact yadda yake, 28 ga wata. To nanan ya canza ya koma 29, wato ran jajibar kenan, ranar Lahadi. Don haka ranar Asabar za mu yi wa'azi wa matan aure da 'yan mata a masallacin Sultan Bello a Kaduna, ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 12 ranar Asabar insha Allah. Ranar Lahadi kuma a nan za a yi musu ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 12. To abin da muke so don Allah a yi ƙoƙari a yi tsari. Kun san al'amarin mata sai haƙuri, al'amarin 'yan mata sai haƙuri. To ku yi ƙoƙari ku yi wani tsari wanda za a zo tun safe a tsara da suwaye da suwaye za su shigo masallaci, da suwaye da suwaye. Sannan da Allah duk wanda ya zama yaro ba ya zama mata lallai ba ne, to kar ta to da shi wurin wa'azin nan, saboda ba haka ba sai a samu matsala. Yaran wani lokacin an zo da su za su ga taron jama'a sai su ɗauka kamar gidan biki ne, ya ta tsalle yana abin nan, sai kuma ya hana ki jin wa'azin ko kuma ya ɗauki hankalin masu yin wa'azin ko makamantan haka. Sannan na biyu, dangane da muciya, matakin da muka ɗauka shine akwai motoci guda 30 da za mu aje a nan wajen masallacinmu ga matan aure waɗanda za a kawo su nan. Don haka duk wadda matar shi ko ƴar shi ko ƙanwar shi, wannan mun ɗauki nauyin motoci 30 zuwa da dawowa. Za a aje motocin, za su zo su ɗibe su daga ƙarfe 8 dai na safe za su fara ɗauko su har dai zuwa motocin su ƙare. To in suka kawo su sai motocin su tafi zuwa daidai 12 kuma sai motocin sai zo sai su sake ɗaukar su. Wadda ta fito da wuri ta samu, ko jinkiri kuma ya je iƙama, wadda ta makara sai ta shigo mota. Mu dai dan abin da za mu iya kenan, mun ɗauki nauyin waɗannan motocin insha Allah. Abin da muke so da Allah, idan akwai waɗanda suka san suna harkar motocin, su je su tsara. Mu dai abin da aka ce mana, mota daga Muciya zuwa nan Markaz ₦500 ce, koma ₦500, kaga zuwa da dawowa ₦1,000. To zuwa da dawowa guda 30 ₦30,000 kenan ko? To abin da muka ce za mu iya ɗauka kenan. In za a samu wani da zai yi wannan aikin, to kada wani direba ya zo ya kwankwasa min ƙofar gida da safe ya ce ya ji za a aiki, zan ce ba ni ba ne, ni ma ban san maganar ba. Kusan muskilanci na, ni ba zan yi wannan aikin ba. Da kar wani ya zo ya ta dokan min gida da safe ya ce wai ya zo ya ji an ce kaza, zan ce ban sani ba. Don mutane na faɗi irin wannan sai jama'a sai su tafi gida su same ni. Jama'a, ni gidana comrade ne, ba a zuwa gidana.
Ba sarki ba ne, ba gargajiya ba ne, ba siyasa bace. Ban ina rayuwa ne as a human being, ba as malami ba a gidana. Dan haka ban sha'awa in fito ƙofar gidana in ga kowa. Kar wani direba ya zo ya kwankwasa mini ƙofar gida. Wanda ya ga zai iya wannan ya ɗaga hannu tun yanzu, jama'a su gan shi, su yi mishi cibayyu a ƙofar gida gobe. Yawwa, amma ni dai ba zan iya ba. Amma wanda in kuma akwai masu motocin nan, to wani dai ya ɗauki nauyin abin, ni dai zan kawo kuɗin zan bayar. Ya je can su karata da shi da direbobi da mata, ni kuma wa'azi kawai zan zo in yi. Ina zuwa ne wa'azi, zan zara littafi na in tafi. To, ya ne na gaba wanda a'a, ma'ana misali in wani zai ɗauki nauyin ya je tattaro motoci da wahalhalun da kai da komowa, to eh, to shikenan za ku yi. To kun ji Malam Shaibu za ku samu Imamu da'awa, dama shi Imamu da'awa ne, shi za ku samu, kada wanda ya zo dokan ƙofar gida. To wannan shine insha Allah ta'ala abubuwan da za mu yi. Idan aka yi musu wa'azin su kansu matan, za mu yi wata hikima jama'a, amma duk sai bayan sallah za mu sanar lokacin ya a hankali, dan muna son mu rinka tsara abu ne da gwargwadon abin da za mu iya ɗauka. Za a rinka tsara lokaci lokaci, za a rinka tara su a nemi musu wa'azin a nan, ana tara su a nemi musu wa'azin a can, ma'ana tarawa ta gaba ɗaya. Wannan wa'azin da zan yi wa mata zan yi musu ne akan gurɓacewar tarbiyya a halin rayuwar mu ta yau. Don haka wa'azi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga matan aure da 'yan mata da samari da kowa da kowa. Amma da yake wa'azin na mata ne, in an sa loudspeaker a waje zaka iya tsayawa can gefe ka saurara, in ba haka ba sai ka ji a ƙasar ko ka gani insha Allah ta'ala. Jama'a, da wannan muke cewa Allah madaukakin sarki ya bar mu akan imanin mu da aqidar mu har ya ɗauki ranmu akai. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu neman a taya su addu'o'i na alkhairi, mu ne muku addu'o'i na alkhairi baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya biya muku bukatunku da namu gaba ɗaya. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah, an tashi tafsiri daga yau, babu tafsiri gobe da jibi da gata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.